Ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku koma gida lafiya. Sai take cewa wai don Allah malam, menene abin da yasa aka ce mai haida za ta rama azumi kuma ba za ta rama sallah ba?
Ɗan na she je tashe annabi Muhammad sallallahu alaihi tambaye shi a cikin kabari cewa me yasa.
Na'am.
Ya zamo ya yi muƙami, ya yi ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda wani mutum yanzu zai yi magana, bai san me zai faɗa a haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kullum ina faɗa ina cewa masu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma masu ƙoƙarin duk abin da za su su ce sai sun buga misali da manzon Allah, wannan bai na nuna ruwan imanin su da kiyaye su da manzon Allah. Shi sa nake faɗa, idan an ce wai ɗan salafiya ko ɗan izala bai san annabi, nakan ce ƙarya ne, nakan ce kuma gaskiya ne. Saboda me? Saboda babu wata martaba ta manzon, babu wani abu da ya zame musu abun wasa ko kuma ya zame musu darajarsa ba wani abu ne a wajen su irin annabi. Duk kwanan nan, a satin nan, an tambayi wani malamin izala, Malam Abdulwahab, an tambaye shi wai cewa shin annabi sallallahu alaihi wasallam, shin me yasa ne, me ya saka ake cewa mata su rama azumi in suna haila ko suka yi biki, sai a ce su rama azumi amma kar su rama sallah, duk da sallah tana gaba da azumi? Wai magana da za ta fito da bakin sai faɗo ta kalma mummuna da ba zan iya maimaita ta ba. Ya faɗo ta kalma mummuna a janibin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko sai faɗo ta kalma mummuna a cikin janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda cikin rashin ladabi da rashin ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan abun ba ƙaramin haɗari ba ne mutum ya ringa shi. Yasa wani abokina da nake yawan gaya masa, nake cewa da shi, shi yana cikin mutanen salafiya amma mai fahimta ne ƙwarai da gaske. Na yi ɗano da shi, na ce irin wannan misalan da mutane malaman ku suke bayarwa shi yasa mutanen mu suke cewa da su ba sa ƙaunar annabi. Ka rasa wanda za ka yi misali da shi sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk misalan duniya ba su ishe ka ba. Wai a je a tasowa daga kabarin shi sannan a wannan kalma ita mun nan kabarin kalmar ta farko da kwari. Wannan tambayar nafsin ta an yi wa sai da Aisha, wata sahabiya ta zo wajen sai da Aisha tana tambayar ta, ta ce mata, ya Aisha, me yasa ake cewa mu maimaita barama azumi ne ba barama sallah ba? Abinda sai da Aisha ta ce mata, ba za ka koyi da wannan ba wanda sai da Aisha ta bata? Sai ta ce mata a huru. Kuma bari ka ji amsa sai da Aisha din, sai ta zama na amsa ce wadda ta zamo cikin ladabi da kuma nuna girman wanda suka bada umarnin. Sai ta ce a hururiyatin anti, ke hururiya ce? Hururiya gari ne, harur din wuri ne, a nan ne mun khawarijawa suka fito da duk abin da ake sun tambaya dan me. Dama shi addinin musulunci imani yake buƙata, ba illoli yake tambaya kan me ne abu kaza ba. Shi yasa Allah ma da ya hukunta musu sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi. Imani yake buƙata, ba wai sai an gaya maka me dalilin kaza ba. Za ka iya ba ta amsa cewa ai haka annabi ya tsara, haka Allah ya tsara, kuma hikima ce tasa wanda ya san haka. In kai baka sani ba, ce Allah ne sani. Da ta tambaye ta ce ke hururiya ce, wato ke ya khawarijawa ce? Sai ta ce mata, sai ta ce a ne ba hururiya ba ce, a tambaya ne nake yi, na ga ai sallah ce a gaba. Badihi dan adam zai iya tambaya wannan tambaya ba wa ɗanka na malami. Sai ta ce to mu mun kasance a zamanin annabi ana umartar mu marama sallah, marama azumi, ba rama sallah. Shikenan, kaga girman annabi da Allah ta nuna mata. Amma kai da ka tashi ba da amsa, sai ka ba da amsar da ta zamo ta hauka, kuma ta ka nuna mata ƙarancin girman annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan abun mummuna ne, lallai malamai su tashi tsawatar ma duk malamin da ya irin wannan, malaman jihar Kano da majalisar malamai ta dinga zama tana ainihin ƙoƙarin cewa duk mutumin da wannan a sa shi a gaba sai ya tuba, kamar yadda aka yi wannan malamin ba sai ya tuba akan maganarsa. Domin ba kowa ne dama an san irin wannan maganar suna fitowa tun a zamanin da ana samun masu wannan, amma a lokacin da manyan halifin musulunci sai sa ya malamin bulala a dake shi ko ya fito kuma ya ba da haƙuri. In kuma.